Wasu kan ita ba lokacin da tuna lokacin da aka kama su, akwai wani wanda ya je wajen dan uwana na neman a ba da su. Abin da ke cewa nama ne kawai. Idan baka sani ba, za ka ɗauka cewa me yasa za a kama naman jakai, wanda tambaya ce mai kyau. Muna da international convention da muke kira abinan on endangered species. Akwai wasu dabbobi irin su jakai, pangolin da sauransu waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka cewa za endangered, suna neman su kare a duniya, so ana neman a kare su, saboda an hana cinikinsu. Jaki na ɗaya daga cikin waɗannan dabbobin. So Najeriya ta hana a yi safarar duk wani abu na jaki outside abin Najeriya. So wannan abin yana daga cikin dalilin da ya sa muka samu abin nan nasara, muka kama wata dump trailer ta ɗauko buhuna 693 waɗanda aka yi valuing ɗin shi ya kai naira miliyan 150. Mun kuma sa'a mun samu mun kama buhu 67 na foreign NPK fertilizer. Shi ma wani zai tambaya kila me yasa tunda manomanmu suna amfani da takin zamani za mu kama takin zamani? Abin shine takin zamani ba a yadda a shigo da shi ba sai da abin da kira end user certificate, yarjejeniya ta an yadda a shigo da shi daga ofishin National Security Advisor. Dalilin wannan kuma shine 'yan ta'adda suna amfani da fertilizer a cikin abubuwan da suke na hada bama-bamai. So ya zamanto dole sai an hana shigo da shi domin a daƙile wannan raw material da 'yan ta'adda suke samu wajen yin bama-bamai. Sannan kuma mun yi nasarar kama buhu 175 na spaghetti, taliya kenan ko da Hausa, sannan da man gyada na 25 liters a robobi guda 50. Mun kuma kama maganin kwari ake cewa na herbicides, maganin kwari na feshi. Shi ma zai tambaya kila me yasa za mu kama maganin kwari bayan ana amfani shi a gonaki. Shi ma abin shi ne cewa kowace ƙasa ta da irin wanda ke amfani da su, ba ka da komi na kowace ƙasa a shigo, kila ba zai daidai da ƙasar ka ba. So wannan abin yasa gwamnati take da control a kansu. Duk wanda zai shigo sai sun bi ta hanya madaidaiciya, sun bi ta port health, tabbatar cewa wannan yana ɗaya daga cikin waɗanda aka shigo ƙasar nan. Sannan mun kama abin da ake ce bel na Hausa, situn abin nan gwanjo guda 62. Mun kama kuma ƙwayar wiwi, taba wiwi 120, wanda alhamdulillahi gaban ku yanzu shi yasa za ku ga shugaban NDLEA na Katsina ya zo, wanda za mu haƙƙin su ne dama suke abin da wannan haƙƙi na wannan abin yana daga cikin haɗin gwiwa ta zamantakewa tsakanin duka jami'an tsaro da ke wannan shiya. Duk wanda ya samu damar kama ɗaya daga cikin aikin ɗaya zai miƙa ma, inda zai kama aikin kayan custom zai miƙa mani, in za mu kama ka bindigogi za mu miƙa ma SS ko 'yan sanda. So shi yasa muka gayyace su gaban ku kuna gani, za mu miƙa masu waɗannan tabar wiwi ɗin tun da dama haƙƙin su ce su. Sannan mun kama abin nan buhu na snuff powder wanda ake shakawa kenan ko taba gari ake ce mata ko ya ta shaƙe. Sannan akwai ita daptra inda ta kawo wannan naman jakai ɗin tana nan da Hilux guda uku, dukansu za mu bi su ɗaya ba ɗaya duka ku gansu gaba ɗaya. Shi component ɗin immigration na Border Patrol ya hana mutane 'yan shiga ba tare da takardu ba zuwa Najeriya mutum 103, waɗanda dukkansu an documenting ɗinsu, an miƙa ba immigration inda suka shigo a domin a bincika a san ko suwaye kuma a maida su ƙasashensu. So wannan shine abubuwan da muka yi tun bayan zuwa na. Once again ina muku barka da zuwa, kuma ina roƙonku ku ƙara taimakawa. Ku ne mutane ke saurara, ku ga mutane illar smoga, illar Bin dokokin gwamnati wajen kare ƙasarmu. A duk aikin da wani ma'aikaci ke yi, hatta kuɗin ma, ko custom ne, immigration, soja, ɗan sanda, a ƙarshe dai dukkan mu muna yi ne domin kare ƙasarmu. Kuma dukkan ni da ku duka ƙasarmu ce gaba ɗaya a nan wurin. So muna neman haɗin kanku yadda za mu ƙara haɗa abin nan, mu samu ƙwarin gwiwa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kare ƙasarmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.